Ya liƙa hoton Davido da ya gaggauta cire shi ya banka masa wuta sakamakon ɓatanci da yawa addinin gaskiya, addinin Allah, addinin mutanen kasuwar waya na Farm Center. Bayan haka, playing audio ko bidiyo na Davido a teburinka ko a shagonka ya zama haramun a kasuwar waya ta Farm Center. Idan aka kama ka, za a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki na ladabtarwa ta yadda za ka ɗanɗana kuɗanka. Sanarwa daga Hassan Ba Wasa.
Sanarwa kenan da aka gabatar inda aka hana, aka haramta saka wato waƙoƙin Davido da kuma wato fastocinsu a Farm Center da ke Kano, wato inda ake saida wayoyi a Kano. Tuni dai aka ɗauki wannan mataki inda aka tabbatar da cewa duk wanda aka sake gani musamman ma ya ɗauko waƙar Davido ko kuma ya liƙa fastar shi, wato ko kuma ya liƙa fastar shi a Kano, musamman ma a Farm Center, to duk hukuncin da aka ɗauka a kan mutum shi ya siya. Tuni dai aka ɗauki wannan mataki inda ake magana akan cewa wannan matakin ya biyo baya ne tun lokacin da ake ta cece-kuce musamman ma akan abin da ya aikata na wato neman ya yi ma wato addini izgilanci. Tuni dai aka ɗauki wannan mataki na cewa duk wanda aka kama a Kano, musamman a Farm Center, yana liƙa wato hoton Davido ko kuma yana ma sa waƙar shi, to lallai ne zai fuskanci hukunci mai tsanani. Wannan dai ya biyo baya ne tun lokacin da ake kallon cewa wato mawaƙin ya yi babban kuskure, musamman ma abin da ya yi wasa da addini, musamman kuma ana duban shi a matsayin shi na wanda shi ba musulmi ba, to amma kuma ya zo yana gabatar da wato ya zo yana yin abubuwan da bai kamata ba. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa aka ɗauki mataki a kan mawaƙin. Sai dai abin yana da babban abun a zo a gani idan aka yi duba da yanayin yadda mawaƙin ya fice a duniya. To amma sai dai a wannan lokaci mawaƙin ya samu matsala inda har ya zo ya yi wasa da addini, wanda kuma aka tabbatar da cewa ya yi babban kuskure, wanda tuni aka kira da mawaƙin da ya goge bidiyon da ya ɗora, musamman ma wanda ya ɗora a shafinsa, sannan kuma ya ba wa musulmi haƙuri. Sai dai kuma abin da ya biyo baya shine an samu wani wato wani wanda ake ce ma ainihin wani dakta wato a kudancin Najeriya, wanda ake magana farfesa ne, inda ya zo ya ce kada Davido ya ba wato musulmi haƙuri, inda wannan maganar ma tashi ta so ta tada ƙura idan aka yi duba da yanayin kuskuren da wannan farfesa ya faɗi na cewa kai ya sake ba wa musulmi haƙuri, domin kuwa yana magana cewa a kai wato akwai irin wa'annan bidiyoyin ire-irensu wanda Davido ya yi, wanda kuma an tabbatar da cewa musulmi ne suka gabatar da shi. Shi yasa wasu ke cewa ɗan kuka shi ke jama wato wanda yake jifa. Tabbas dai wannan kira da aka yi musamman ma an yi duba da cewa akwai kuskuren mutanenmu, domin kuwa su ma suna ɗaya daga ciki, kamar yadda labaran wasu ke faɗa cewa suna ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da gudunmuwa, domin kuwa wasu daga ciki suke yin fara wasa da addini, wanda kuma har wasu za su kalla ma su yi amfani da hakan, wanda kuma wannan kuskure ne ba ƙarami ba. Sai dai ana kallon cewa ire-iren irin waɗannan abubuwan ya kamata a ce duk musulmi na gari ya daina su, domin kuwa ba abu ba ne mai kyau ka yi abin da kuma zai ja ma addini abin da bai kamata ba. Tuni dai ake kallon cewa ire-iren irin waɗannan mutane da ke gabatar da wannan irin rayuwa, ana kallon cewa akwai kuskure a tattare da su sosai ma kuwa, domin kuwa bai kamata ka buɗe hanyar da za a zo a taɓa addini ba. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Shi ya sa malamai da dama suke kiraye-kiraye akan cewa ya kamata masu irin wannan su daina. Sannan kuma idan mutum ya san shi yake yi, to ya kamata ya daina, ya aje shi gefe guda, domin kuwa ba hanya ba ce mai kyau. Hasali ma comedy da ake yi babu shi a cikin addini, balantana ma mutum ya ce zai kafa tunƙaho da shi. Ya kamata masu irin wannan su daina kwata-kwata. Shi ya sa ma aka fara kiraye-kiraye da cewa ya kamata wato duk wanda ya san yana sa waƙar Davido ko kuma yana ɗora wato yana liƙa fastar shi.
To ya kamata da ya dakata ya daina, da ya kware ta, wato wannan umarni ne aka bashi ba shawara ba. Lallai wannan wato hukunci da ake gani an ɗauka, ana ganin shi ne daidai da abin da shi mawaƙin ya yi, musamman ma a arewacin Najeriya. Shi ya sa muna fatan wasu daga cikin jihohi za su yi koyi da irin wannan kiraye-kiraye da aka yi. Idan aka yi duba da irin yadda yanayin mawaƙin ya yi abin da ba daidai ba, ana ganin ya yi babban kuskure ne sosai, wanda kuma bai kamata a ce a matsayin shi na wanda ba musulmi ba a ce ya gabatar da hakan. Sai dai ana ganin cewa tuni dai aka yi kiraye-kiraye, wanda hakan ya sa har wasu 'yan Kannywood suka tanka ma mawaƙin. Ali Nuhu ma na ɗaya daga cikin waɗanda suka tanka ma wannan mawaƙi, inda suka yi kira da cewa ya kamata ya cire wannan waƙa wadda ya ɗora, domin kuwa samsam ba ta kamata ba. Tuni kuma wasu suka hito suka nuna mashi ya hito ya ba musulmi haƙuri akan wannan abu da ya gabatar, wanda kuma bai cancanta ba kuma bai dace ba. Ali Nuhu na ɗaya daga cikin waɗanda suka rubuta a shafinsa na muhawara, wato na social media, inda tuni ya yi Allah wadai da abin da mawaƙin ya yi, inda yake mai cewar abin da ya yi bai kamata ba sam-sam, ya kamata ya kiyaye. Mawaƙi dai Davido na ɗaya daga cikin mawaƙa waɗanda suke tashe musamman ma a Afirka, domin kuwa kambun Afirka na mawaƙa har yanzu yana hannun mawaƙin wato Davido, wanda ake ganin cewa shi ne babban mawaƙi wanda ake ji da shi a Afirka, musamman ma a ɓangaren musician. Tabbas dai Davido ana ganin cewa yana ɗaya daga cikin waɗanda tauraruwarsu ke haskawa musamman ma a Najeriya. To amma sai dai mawaƙin ya yi babban kuskure, domin kuwa a matsayin shi na babban mawaƙi bai kamata ya riƙa taɓo ɓangaren da ba nasa ba, wanda wannan ya tabbatar da cewa ya saɓawa ƙa'idojin da ake gani. Tuni dai wannan mawaƙi ya shiga hawan ha'ula'i tun lokacin da mawaƙin ya yi wannan bidiyo na wannan waƙa wadda ya fara hitowa da shi da wani yaron shi, wanda ya zo wato farko yake nuna cewa ga shi nan yana yin addu'a, daga baya kuma sai suka ɓarke da rawa a masallaci, wanda hakan bai yi ma al'ummar musulmi daɗi ba, wanda hakan ya sa aka yi ta caccakarsa a shafin sada zumunta na social media, inda ake ganin cewa mawaƙin ya yi babban kuskure, domin kuwa bai kamata a ce ya yi izgilanci wa addinin Musulunci ba. Shi ya sa ma ake ganin mawaƙin ya yi babban kuskure, inda tuni aka dinga Allah wadai da abin da mawaƙin ya gabatar. Sai dai shi mawaƙin har yanzu bai hito ya ba da haƙuri ba, sai dai kawai hujjar da ya kafa shi ne yana magana yana mai cewa ai ba shi wa irin wa'annan bidiyoyin da ya gabatar ya shashsha ganin musulmi wato suna gabatar da irin wa'innan bidiyoyi, domin kuwa shi ya ɗauka ba wani abu ba ne ba. Shi ya sa wasu ke ganin cewa masu yin comedy, musamman abin da ya shahi na ibada, wanda ya shahi ɓangaren sallah, tabbas sun yi kuskure ba ƙarami ba, domin kuwa a gani shi ne suna ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da ƙofa, wanda kuma hakan ya sa wasu abin bai masu daɗi ba. Wannan dai mawaƙi ya kafa tutiya da hakan ne, tuni kuma aka samu wani Farfesa daga kudanci, inda shi ma ya goya masa baya 100%, inda yake cewa kar ya sake ya ba da haƙuri. Tuni dai shi ma wannan farfesan aka dinga caccakarsa a kan wannan kalaman da ya faɗi, wanda ake ganin cewa shi ba yayyafa ma wannan cuta ruwa ya yi ba, wato ba yayyafa ma wannan cuta ruwa ya yi ba, hasali ma dai kawai ƙara tado zaune tsaye ya yi. Shi ya sa ake ganin cewa wannan Farfesa abin da ya yi bai dace ba. Lallai wannan matashin Farfesa, wannan dattijon Farfesa, tuni wasu ke nuna cewa ya kamata a yi masa uzuri idan aka dubi yanayinsa da kuma yanayin shekarunsa, domin kuwa mai hankali ba zai faɗi irin wannan abubuwan ba. Shi ya sa aka yi masa uzuri a kan abin da ya gabatar. Sai dai wato mawaƙi Davido tuni dai aka haramta waƙarsa a Farm Center da ke Kano, domin kuwa an tabbatar da cewa duk wanda aka samu yana sa waƙar shi ko kuma yana liƙa fastar shi, to lallai za a ɗauki mataki mai tsauri a kan shi. Wannan kuma doka ce aka ɗauka, ba wai shawara ba, umarni ne aka bayar.
To lallai dai mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku, za su burge ku. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba mu. Hasali ma sai mun sake saduwa kuma a cikin wani sabon shirin. Kada ku manta dai ku danna mana subscribing domin za mu ci gaba da kawo muku labarai akan abin da ke faruwa a Farm Center da ke Kano.